Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau Lahadi 27 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da tunatar da ku cewa wata muhimmiyar tawaga ta hukumar kula da tsare-tsaren ayyukan hajji da umara ta ƙasar nan KOHO ta isa Damagaram dangane da wani rangadi da take yi a cikin ƙasa domin wayar da kan al'umma akan sabbin matakai ko tsare-tsaren da hukumar ta KOHO ta fito da su tare da haɗin gwiwar hukumomin ƙasar Saudiya ta yadda za a samu a yi aikin hajjin na shekara bana lami lafiya a cikin tsanaki. Ga ƙarin bayanin da wakiliyarmu Hadiza Yakuba ta aiko mana daga can Damagaram ɗin.
Ita dai wannan tawaga ta hukumar da ke kula da tsare-tsare na zuwa haji da umara da ake kira da ita KOHO ta da zango ne a wannan jiha ta Damagaram, inda ta gana da al'umma, musamman ma masu kula da haraka ta kai maniyata ƙasa mai tsarki. Don jin makasudin wannan zawar tasu Damagaram, Malam Musa Muhammadu, mashawarci a KOHO, ga abin da yake cewa.
Manufan wannan aikin shine dai kyautata haɗa dukkan hannuwa na dukkan jihohi da al'umma da malamai na a haɗa ƙarfi da ƙarfe a kyautata tsara haji, musamman ma wannan na 2025.
A lokacin da yake buɗe zaman taron, magatakarda na jihar Damagaram Burema Musi ya yi amfani da wannan dama domin bayyana ma al'umma irin sabon tsarin na bana.
Organisation kin da aka yi bana mun jima ba mu gane shi ba, kuma muna kara ma mutane godiya, mutanen KOHO da suka yi wannan organisation kin. An ce aikin haji ba aikin KOHO kaɗai ba ne, a ci gaba da wannan aiki don alhazanmu su yi haji a cikin murna kuma su dawo a cikin murna.
Ɗaya daga cikin masu kula da wannan magana, Alhaji Abdullahi Tiya, ya ce wannan zauwa ta hukumar ta KOHO ta tada jama'a ne daga barci.
Zauwa da KOHO suka yi a ciki, to alhamdulillah, zai ƙara tada mutane daga barci, ya ƙara sa mutane su kama jikinsu, kamar yadda gwamnati ta ɗauki ƙudurin matakin daidaita aikin hajji cikin jin daɗi, yadda talakawanta za su ji daɗi su yi murna. Kuma don haka gwamnati ta ƙara dagewa ta huta daga haƙƙin mutane, saboda abu ne wanda ake son idan aka je ƙasa mai tsarki aka gaya ma Allah aikin hajji ya amsu, ƙasar mu ta samu tafarrakin haka nan.
Mu bayyana muku da cewa a gurin wannan zama an samu halartar dokacin masu kula da wannan magana ta zuwa haji da umara.
Duk dai a cikin jihar ta Damagaram, shugaban gunduma Damagaram ta Kaya, Kapitan Adamu Bawa, ya gudanar da wani rangadi a cikin karamar hukumar Albarkaram, inda ya tattauna da al'umma akan sha'anin tsaro da wasu muhimman zantutuka da suka shafi maganar ginin ƙasa. Ga ƙarin bayanin da wakilin Makasu Muntari ya aiko mana daga can Damagaram dangane da wannan rangadi na Kapitan Adamu Bawa.
Albarkacin wato wannan rangadi tsohon kwanaki da dama na prefe na departament yan wato Damagaram ta Kaya, Kapitan Adamu Bawa, tare da mambobin tawagar da ke ruwa masa baya, ya samu damar kasancewa a wurare daban-daban da kuma tattaunawa da al'umma na garuruwa da dama, ko na komin da dama waɗanda ke cikin wannan departament, ka kama daga komin ta Mazamni, komin ɗin Mowa, komin ɗin Damagaram ta Kaya, komin ɗin Kanyan Wame, komin ɗin Gidmuni, sannan jiya a komin ɗin Albarkaram. Ma'anar wato wannan rangadi shine na ƙara wayar da kan jama'a bisa kan zancen kwanciyar hankali, tsaron ƙasa, kau da duk wani rikici tsakankanin manoma da makiyaya, yaƙi da wutar daji, neman ganin an samu wato zaman kafaɗa da kafaɗa tsakankanin wato dukkan ɗaukacin jama'a na wannan yanki. Prefe na Damagaram ta Kaya, Kapitan Adamu Bawa, ya taɓo zancen wato waɗannan ranaku na sakin gonakai da ya kamata nan gaba a tsaida, da kuma zancen wannan gagarumin tsari na raya Nijar sabuwa, wato Programme de Résilience pour la Sauvegarde de la Patrie, PRS a turance, wanda magabatan ƙasar nan tamu suka ƙirƙiro don ƙara tabbatar da kwanciyar hankali da kuma samun ci gaba mai ɗorewa a cikin faɗin ƙasar nan tamu cikin tsanaki jimiri domin wato samun cikakken 'yanci. Prefe na ta Kaya a ko'ina mambobin tawagar tashi ta samu wato kyakkyawan tarbe daga tururuwar jama'a, al'umma wato maza da mata, alamar tabbatar da nuna goyon bayansu ga hukumomi wato majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, a sahun gaba General de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma fara ministan ƙasarmu, ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine. Kapitan Adam Bawa haka ya isar musu da godiya ta hukumar HACP, sannan kuma ya yi fatan haɗin kai da ƙarfafa wato taimakekeniya Tsakankanin jama'a. Daga nasu wajen, wasu daga cikin mambobin wato wannan tawaga, kamar hukumomi na bariki da na gargajiya, kamar wakiltaccen hukuma wato ade da sarakunan gargajiya da kusoshin ma'aikata da wakilan ƙungiyar ƙa'idodin mazamna karkara wato kofo da na wato horar hula société civile, dukkansu a ko'ina sukan samun damar wato su ma canza miyo da al'umma ta yinda wato tubarkalla kowa zai kawo tashi gudunmuwa, kowa zai kawo nashi ra'ayi, kowa zai toho albarkacin bakin shi ta samun mahuta bisa kan duk wani abin da ya shafi rashin kwanciyar hankali da irin gudunmuwar da kowa ya kamata ya kawo don ƙasar mu ta kwana lafiya ta tashi lafiya, kuma a samu ci gaba cikin wannan kokowa da magabata ke yi don samun cikakken 'yanci kuma mai ƙarfin abincin bakin.
Kamar yadda watakila kuka riga kuka sani, tuni dai hukumomin ƙasar nan suka ware ranar Lahadi ta ƙarshe ta kowane wata a matsayin ranar tsabtace muhalli a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. Dangance da haka ne a can jihar Dosso, magajin garin na Doso Ibrahim Musa Kure ya shirya wata babbar gayyar shara domin tsabtace waɗansu wurare da ba shakka sun yi ƙazanta fiye da yadda ake zato. Ga ƙarin bayanin da shi kansa magajin garin wato Ade administrator delege na Doson Ibrahim Musa Kure ya yi wa abokan aikinmu na jihar ta Doso.
Shugabannin suka ce muna yanzu kowane Lahadi na wata na ƙarshe ya kamata kowane jiha, kowace komin, kowane gari, kowane ƙauye ya hiddo mutane don a yi sharan gari, a yi tsaftan gari, don gari kowane gari ya samu huska, tunda tsafta ita Allahiya. Nan ka muka ce ma matan garinmu da samari da sozawa duka, duk wanda yake cikin garin Dosso, mu daga yau ba sharan wata ba ne za mu yi, sharan kowane sati ya kamata mu hito anguwa anguwa, lungu lungu, inda ya kamata kowa ya hito ya share ƙofar gidan shi, ya share hili, dan baƙin suka zo fuskan da ya kamata mu ba su kenan, mu gwada musu garin mai tsafta. Dan kira da muke mutane, kowa ya shirya, daga yau ta fara kenan. Kiran nake ma sauran yan gari su kama muna, duk wanda ya share ƙofar gidansu ya kama, duk wanda ya kama aka yi anguwa ya kama kenan, wanda ya kama aka yi bisa kwalta ko bisa wani lungu wallahi ya kama. Ya kamata kai wanda suka zo daga wani waje su zo su ne garinmu, fuskan da ya kamata mu ba su shine tsafta. Ya kamata mu garin mu Doso yana tsafta, kuma insha Allah na tabbata da mutanen da dan zana muku suna bin mu so so kuma sun kama mana Allah ya yarda.
A can Damagaram ma al'umma ce ta shirya irin wannan gayyar shara domin tsabtace muhalli, musamman tituna da wasu muhimman wurare don samar da tsabta a cikin birnin na Damagaram. Mu sake tuntubar Kasu Muntari domin ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kamar da yadda aka sani, magabatan ƙasar nan tamu na koli su ne Allah ya ba sa'ar ƙirƙiro da wato wannan babbar gayyar shara ta kasance tana wakana a kowace ranar Ladi ta ƙarshen kuma kowane wata. Akan haka wannan rana ma yau al'ummar Damagaram sun yi unhani da ita. A sahun gaba gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo, wanda ke tare rakiyar hukumomi na bariki da na gargajiya da kusoshin wato ma'aikata da wakilai na jami'an tsaro da dukkan waɗansu masu hoɗa bisa kazancen ilimi ko tarbiyya a cikin ita wannan jiha ta Damagaram. Gabaki ɗaya aka kwarara aka nufi wato ɗaya daga cikin makarantu na nan Damagaram, inda aka yi bikin ƙaddamar da wannan sabga. Sabgar da tubarkalla al'ummar Damagaram suka karɓa da hannu biyu, suka fito da fifi domin kawo tasu gudunmuwa bisa kan wannan aiki na inganta tsafta. Tsafta lahiya ce, tsafta kuma cikin addini ce. Akan haka tubarkalla gwamnan jihar Damagaram, wanda ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi, musamman ma game da kasancewar tubarkalla ɗimbin jami'an tsaro waɗanda suka fito ƙwansu da kwalkwatarsu domin halartar wato wannan gayya. Gwamnan jiha ya isar musu da godiya ta magabata na ƙasar nan tamu. A sahun gaba General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, haka kuma da firaministan ƙasar mu, shugaban gwamnati, bugu da ƙari ministan kuɗi da kuma tattalin arziki. Gwamnan jiha ya nuna cewar gaskiya wannan abu yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma ba ƙaramin tsinkaye ba ne magabata suka yi. Yana da kyau mu gama ƙarhi da ƙarhe gu ɗaya mu kyautata rayuwarmu. Gwamnan jiha ya nuna cewar dole mu nuna jin daɗinmu da kuma farin cikinmu game da wannan kira da hannu biyu da al'ummar Damagaram suka karɓa tubarkalla kuma suka fito da fifi domin halartar wannan sabga. Ya ce insha Allah haka za mu ɗore don tafiyar da wannan gayya ta shara a ƙarshen kuma kowane wata, musamman ma wato ranar Ladi. Gwamnan jiha ya yi unhwani da wannan dama a jajibirin wato komawar makarantu na wannan shekara ta 2024-2025 domin yin kira da babban murya zuwa ga uwayen ɗalibai, su ɗalibai su kansu, malaman makaranta da dukkan waɗanda ke kula da sha'anin ilimi. Lalle ya kamata kowa ya kawo tashi gudunmuwa Kamar yadda magabatan ƙasar nan suka yi tsaye-tsayen daka bara aka kammala karatu cikin salim alum, haka a nan jihar Damagaram, to haka ake fatan wannan shekara ma ta zamanto wato shekara ce mai inganci a bisa kan wato sha'anin ilimi. Ta wannan hanya ce za mu samu ci gaba, mu samu cikakken 'yancin da muke fata yau da muke kokowa a cikin faɗin jamhuriyar Nijar. Daga bisani mu sanar da ku cewar wato gwamnan jihar Damagaram ya nufi kuma waɗansu makarantu daban-daban na boko a nan cikin birnin Damagaram, inda can ma tubarkalla gidan jiya noman Goje al'umma ce maza da mata ta hutu domin tafiyar da aiki na gayyau wato wannan shara don ba ɗalibai da mushina wato sukunin soma ɗaukan darasi a cikin waɗannan makarantu cikin tsanaki, cikin tsafta da kuma fahimtar juna. Masanar da ku a ƙarshe a wannan makaranta wato ta Kanya, gwamnan jiha ya yi unhwani da wannan dama domin ba da tashi gudunmuwa, kamar yadda mambobin tawagar gabaki ɗaya su ma kowa ya ba da tashi gudunmuwa, wannan kwa domin gina wasu ajujuwa a cikin wannan makaranta ta yadda ɗalibai za su soma darasi ba tare da wani ɓata lokaci ba.
To a shan Difa kuma, game da shirye-shiryen da ake yi na komawa karatun boko a ranar gobe Litinin 28 ga wannan watan na Oktoba ne ƙungiyar farar hulan nan Cosnas ita ma ta shirya gayyar shara domin tsabtace wasu makarantun boko da ke akwai a cikin garin na Difa, ta yadda ranar ta gobe Litinin yara ɗalibai da malamansu za su kasance a cikin kyakkyawan muhalli. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu na Difar Abdulrahman Bukari ya aiko mana.
Kama ma gwamnati a cikin nashi ƙoƙari na shirin kama karatun boko cikin kyakkyawan yanayi, wannan shine dai makasudin wannan aiki na shara da ƙungiyar Kwasnassa Difa ta tsara a wannan safiya ta yau.
Gwamnan jiha Ibrahim Bagadoma shi ya tada mu daga kwana, saboda ya gwada mana hanyar da ya kamata mu bi tun da farin safiya. To kenan tun da har shi jagora ya zo ya ja gaba wannan, mu kuma muka ci to mu ban ma tsayawa. Da fari dai ya buga an yi lise-lise da college-college gabaki ɗaya an yi su. To mu ma muka ci to ban ma tsaya, inda ya sauran mu ma za mu ci gaba da yi. Jagoran da gare mu yau suna son kowa ya falka, ya buɗe idon shi ya gani menene ya kamata in yi wa ƙasata. Tunda shugaban ƙasa ya gwada mana abin da ya kamata ya wa ƙasar shi, to mu kuma da muke bayan shi mu ma za mu gwada mishi mu ma muna son ƙasar mu kuma za mu yi don ƙasar mu kuma ba don wani abu ba. Yau lakwal kenan da muka share, mun yi lakwal a ciki, uwayenmu sun yi, kakanninmu sun yi lakwal kenan. Yau gashi ɗiyanmu da jikokinmu ne suke wannan lakwal kin suke yi. Kenan meye ma'ana? Yau kowa sai ya bi wannan, sai ya bi wannan hanya. Kenan tsaftace muhalli, an fidda dauɗa, ka fidda cuta, ka fidda sauro, ka komi ka fidda.
Magatakardar ofishin gwamnan jihar Diffa da ya halarci wannan shara ya yi amfani da kalmomi kamar haka.
Zuwan CNSP Niger ta sa duk ɗan Niger ya gane ina za a. Duk ɗan Niger ya huddo sabon kishi, kuma shi aka so, kuma shi aka nema. Yau abun da Cosnas ta yi abu ne na alfahari, abu ne wanda na koyi ga kowane ɗan ƙasa, kuma abu ne wanda suke yi yau da gobe, ba yau sun ka fara ba, suna yi kuma ba za su tsaya ba, saboda sun bani labarin akwai har yanzu lakuloli wanda za su je su yi wagga shara. Kenan duk ɗan ƙasa wanda ka iya yin kawo ƙoƙarin shi na bisa kan abun da iya ba wani sabon abu ba. So ake duk cikin aikin da kake ciki ka yi shi daidai, ka yi shi bisa kan doka, ka yi shi kuma bisa kan unhwanin jama'a. To kun ga kenan wanga abu ne na unhwanin jama'a, kuma abu ne wanda zai sa yara matasa wanda za su karatu cikin wanga lakwal su gane da lalle uwayensu, yannansu suna son su, suna buƙatar su, saboda sun zo sun gyara musu inda ya kamata su yi karatu, kuma su ma gobe za su yi haka.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar Kwasnassa reshen Difa na sa ran zartas da waɗannan ayyukan a cikin sauran makarantu na huskar garin Difa.
Daga can Difa mu dawo nan birnin Yamai, inda wani haɗin gwiwar ƙungiyoyin addinin Musulunci suka shirya bikin Maulud a unguwar Bukoki da ke nan birnin Yamai ɗin. Sun yi amfani da wannan dama domin yin sabka ta Alƙur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i a ci gaba da roƙon da ake yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin malaman da suka shirya wannan wa'azi ya yi wa abokan aikinmu, musamman ma ya yi bayani akan abin da ake nufi da shi kanshi Maulud.
Ma'anar maulidi, mutane su haɗu a ƙissanta musu Isoshin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, rayuwarsa ya rayu, domin in ka tsinci kanka cikin wannan irin rayuwar da ya rayu, domin ka samu nutsuwa, ka san fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rayu irin haka, kenan koyi ne. Shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah da kansa yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, har dai zuwa ƙarshen aya. Ya kasance cikin sha'anin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama kyakkyawan koyi ga wanda ya zama yana ƙaunar Allah, ma'ana yana ƙaunar abin da ke wajen Allah, kuma yana ƙaunar bayan mutuwa abin da zai samu shine na tashin kiyama, kyakkyawan sakamako. To don hakan ka tsinci kanka cikin harkar maraici, to ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya rayu. Ya rayu ba tare da iyaye ba, mana ya rayu tsakanin masoya, ya rayu kafin ya bar duniya ‘ya'yansa duk sun tafi. Kenan idan ka waye gari ka tsinci kanka irin haka, to ka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama haka ya rayu. Sannan na biyu, ‘ya'yanmu kafin mu haife su, mu san wani irin haihuwa za mu musu, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa kullu mauludin yu'ladu alal fitra, alal fitrati, fa abawahu yumajjisanihi wa yuhawwidanihi wa yunassiranihi. Duk ɗan da za a haifa a duniya, ko da iyayensa ba musulmi ba ne, to musamman wanda iyayensa kuma suke musulmi kuma yake koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to fa ku sani ana haifansa ne akan koyi irin na turba irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To sai da iyayensa su za su juya shi su maida shi ba Yahude, ko kuma idan su halayyansu irin na Yahudawa ne, ko kuma su maida shi ba Nasare idan halayyansu irin na Nasare ne, ko kuma su maida shi wanda bai da addini, ma'ana ba maguje, idan kuma halayyansu irin halayyan maguzawa ne. Don haka irin wannan halayyan don a guje su na Yahudanci ko kuma na Nasaranci ko na maguzanci, don a nisance su, shi yasa ake irin wannan taruka na maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, don a kissanta wa mutane ainihin yadda Annabi ya rayu da kuma irin halayensa da kuma yadda ya kamata a tarbiyyatar da wannan jailil jadidi, wa'annan 'ya'ya wa'anda za su taso, wanda kafin a haife su, bari in an haife su, ya za a tarbiyyatar da su tarbiyya irin na musulunci. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kira ga duk duniya ga baki ɗaya, ga dukkan wanda yake mai tarbiyyatarwa, yake cewa addibu auladukum ala salasa khisalin, sai ce hubbi nabiyukum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atul qur'an. Kun ga kuma taron nan duk wanda ya halatta ya ga da Qur'ani aka buɗe.
Masha Allah.
Farko kenan. Sannan da aka buɗe da Qur'ani, sannan aka shiga cikin yabo na zikiri wanda shi yafi kowane wacce kalma tsada. Kuma da aka kare kuma aka rufe da Qur'ani. Kuma kun gani karatun Qur'anin da aka yi, saukan nan guda huɗu da aka yi, kun ga inda aka sa su.
Masha Allah.
Kenan manufan taron wannan ana yi ne don soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, don kuma ci gaban wannan ƙasa mai albarka.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton ko da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, da ke muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe da zaran kun tarbe mu, to za ku je mu ɗauke da wani sabon shirin. Sai yanzu muku.